'Yan wasa da dama a duniyar ƙwallon ƙafa suna gwagwarmayar tsallakewa domin ganin cewa sun tsinci kansu a manya-manyan gasanni a tarihinsu na murzale da a duniyar ƙwallon ƙafa. Wasu daga cikinsu haƙarsu tana cimma ruwa, amma kuma wasu kuma baya suke samu saboda rabonsu ba a wannan harka yake ba ƙwarai da gaske. Amma da alama matashin ɗan wasa Aliyu Suleiman, wanda ya murzale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mutunci Academy a jihar Kaduna, ya samu nasarar tsallakewa zuwa ƙasar Mali domin fafutuka na watanni guda 8 kafin kuma ya dangana ƙasar Sweden ya samu nasarar sanya hannu akan contract wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FK Stocksund. Ƙwarai da gaske haƙarsa tana ƙoƙarin cimma ruwa, dan a halin yanzu rawar da ɗan wasan yake taka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FK Stocksund ta ja hankalin duniya, kuma jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa sun fara kallon wannan matashin ɗan wasa. Ɗan wasa Aliyu Suleiman matashin ɗan wasa ne wanda ya bar jihar Kaduna ya dangana ƙungiyar ta FK Stocksund bayan dogon gwagwarmayar da inda ya tsinci kansa a halin yanzu a ƙungiyar. Kuma 'yan takaitattun wasanni da ya murza ƙungiyar, ɗan wasan ya nuna nagartarsa ƙwarai da gaske.